نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، su kallon da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka na Tarika TV, cikin wannan shiri na musamman, wato kusan yancin ku, wanda ake yin shi a ƙarƙashin addini da rayuwa. Ina jaddada sallama irin ta addinin musulunci, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mai bibiyan mun bai manta ba, cikin littafin da muke karanta na Tuhfatul Hukkam na wato Imam Abubakar, wanda muke cikin babul yamini wa ma ya ta'allaku biha, kuma mun yi nisa a ciki ko kuma mun yi karatu a ciki zama na farko, wanda insha Allah yau za mu ci gaba. Idan mai bibiyan bai manta ba, mun tsaya ne a wurin da malam yake magana cewa wa jumlatul kuffari yahlifuna aymanahum haisu yu'azzimuna. Mun tsaya a wannan lokaci ya mana halinsa muka tsaya. Insha Allah yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wannan baiti da muka tsaya a kanta, mun fara bayani a wancan zama cewa su dukkanin kafirai, don a baya an yi magana akan Yahudu daga irin abin da za su rantsuwa da Allah da ya saukar da ainihin Attaura, su kuma Nasara za su yi rantsuwa da Allah da ya saukar da Injila, kuma za a ba su dukkan abin da suka yarda da shi. Duk Kirista ya zo ya yarda da Bible, za a ba shi Bible ya rantsuwa da shi da Allah da ya saukar wa Annabi Isa wannan littafi kan abin da yake rantsuwa a kai. To sai aka ce to wasu wa jumlatul kuffari kuma su yahlifuna aymanahum haisu yu'azzimuna, kai dukkan inda wani wanda ba musulmi ba yake girmamawa, misali ya zama wannan shi mai bautan gunki ne, sai a je wurin gunkin san a sa shi ya yi rantsuwa a gaban wannan gunkin. Mahallu shahid, idan mai bibin mu zai tuna a zaman baya, mun yi maganan hakan ne saboda a cusa wa mutum tsoro a zuciyarsa ko kuma ganin girman abin da zai rantse da shi ɗin nan, ƙila abin da yake so ya rantsuwa a kan nan ba haka ba ne. Misali, abin da yake musu ko yake inkari akai dan rashin shaida, ba zai iya rantsewa ba saboda ganin girman wannan al'amari ko girman wannan abin. To shi yasa aka ce to dukkan su za a je a nemi ina ne. In mai bautan itace ne, sai a je gindin bishiyan da yake bauta ya rantsuwa da wannan. Idan mai bautan sa ne ko mai bautan wuta ne ko mai bautan wani korama ne ko wani kogi ko wani abu, duka sai ya je sai yi wannan rantsuwa a wannan wurin da aka yi. Wannan shine abin da wannan baiti take magana. To inda za mu tashi yau, Malam ya ce wa ma kamisli dammi wal li'ani fihi taharra al-waqt wal makani wa hiya yaminu tuhmati aw al-qada aw munkirin aw ma shahidin rida. Wa ma kamisli dami, idan rantsuwar da za a yi ya shafi jini ne, kuna za ku zo ku yi rantsuwa ne akan jinin ɗan uwanku. Kaman a baya mun kawo magana yadda ake rantsuwa akan abin da ya shafi jini, shine mutum ne kuke zargin shi ya kashe muku ɗan uwa, amma ba ku da shaidan cewa lallai shi yayi wannan kisa din. To za ku zo ku yi rantsuwa 50, ba ku da shaida, amma akwai ƙara'in, wato circumstantial evidence, ƙara'in, abubuwan da suka nuna cewa shi yayi. Misali, akwai wani wuƙa da aka san shi da shi, shi wanda ake zargi shi kaɗai ne yake da irin wannan wuƙan, sai aka tarar a wurin da aka soke wannan mamaci ya mutu, amma ba a gan shi ba. Ko kuma ƙara'in cewa ga takalminsa lokacin da aka bi wannan takalmin, iya wane ne da wannan takalmin aka samu a wurin kisan, ko kuma a'a, gawan an samu a wurin wane ko a ƙofar gidan su wane, sai kuna zargin su ne suka yi. To za ku zo wannan rantsuwa ɗin shine abin da ya shafi jini. Da rantsuwa da ya shafi li'ani. Li'ani shine miji yake zargin mata ta yi da yin zina, Ko kuma yake zargin cikin da take da shi ko wannan ɗa ba nashi ba ne. Idan zina ne, kaga zai iya yiwuwa babu ciki, kawai yana zarginta ta yi zina, ko ya zo ya ganta ta yi zina amma babu shaida, kamar yadda Qur'ani ya faɗi: wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi, inda ya kawo shine inda aka yi maganar li'ani. Ko kuma a'a, ɗan ne gashi nan ko ga ciki ya bayyana, kaga ba maganan kai tsaye, impliedly yana referring cewa ta yi zina ne ta yi. To wannan shi ake zuwa a yi li'ani, inda shi mijin zai rantsuwa guda huɗu cewa ya ganta tana yi, na biyar la'anan Allah ya tabbata a kan shi. Ita ta zo ta yi rantsuwa guda huɗu cewa ba ta yi ba, na biyar fishin Allah ya tabbata a kanta. Wannan shine li'ani. To rantsuwar in za a yi, malam ya ce a irin wannan nau'i na rantsuwa, fihi taharral waqtu wal makani, za a yi kirdadan lokaci da wurin da za a je a yi wa'innan rantsuwa. Ma'ana saboda girman al'amari, za a je misali, za a ce za a je masallacin juma'a, sai a duba ma a cikin masallaci. Yanzu misali kamar yadda a cikin garin Bauchi yanzu muna da masallacin juma'a da yawa, sai a ce to wani masallacin juma'a ne aka fi cika, sai a ce to a je wannan wurin. A'a, wani lokaci, ya ce ai daidai lokacin da limami zai yi huɗuba, liman ya zo an kira sallah, ko kuma za a kira sallah, ko kuma a'a an idar da sallah, sai mutane suna nan, sai a yi wannan rantsuwa din. Mutum ya hau, wanda zai rantsuwan a ce ya hau mimbari, liman ya rantsar da shi a daidai, ko alkali ya rantsar da shi a daidai wannan lokacin. To irin wannan nau'i na rantsuwa shine malam ya ce su akan nema musu lokaci da wurin da za a je a yi wannan rantsuwa. Malam ya ce wa yaminu tuhumati aw al-qada aw munkirin aw ma'a shahidin rida. Wayannan rantsuwa, in ana maganar rantsuwa, duk da cewa a baya mun dan yi bayani akan irin wannan nau'in rantsuwa, muka ce duk inda ka ji a shari'a an zo an ce za a yi rantsuwa, imma an yakuna yaminu tuhumati ne, wato rantsuwa ne na tuhuma, ana tuhumar mutum da aikata wani al'amari na yin aikata wani laifi, ko na sata ko na wani abu dai wanda shi yana da ta'alluki da haddi, sai ya zama wancan bai da shaida amma kuma tuhumar ta yi ƙarfi, kaga za a yi rantsuwa akan wannan irin nau'i na tuhuma kenan, shine yaminut tuhumati. Awil qada, ko kuma yaminul qada. Shi kuma yaminul qada nau'i ne na rantsuwa wadda mutum yake yi akan mamaci ko akan wadda ya ɓuya. Akan mamaci ko akan wadda ya ɓuya. Misali, mutum ya mutu sai ka zo ka yi iƙirari cewa kana bin shi bashin kuɗi kaza. Sai in misali magadan sun yadda, a mun sani ai haka ne, haka ne, haka ne, shikenan, bakinka alaikum, babu wani maganar rantsuwa ko wani abu. Sai su ɗauko wannan kuɗi su bayar, su cire haƙƙi su bayar. Dama yana daga cikin abubuwan da ake yin su kusa kusa, min ba'di wasiyatin yusi biha aw dainin, kamar da Qur'ani ya faɗi, a cire ma mamaci bashi, ba musu ba komai. In ma rubutu ne kawai ka kawo, a wannan ai rubutun babanmu ne kaza, ai ba matsala, shikenan kawai wane a cire masa haƙƙinsa ba, ko kuma kai haƙuri in mun haɗa kayansa za mu cire maka. Kaga wannan shikenan. Kana zuwa kai da awan bashi sai suka ma musu, suka musanta cewa lallai babu wannan, su ba su sani ba, ba ruwansu. Sai ka je ka kawo shaidu guda biyu cewa me yana bin bashi, kaga an tabbatar akwai bashi kenan. To a nan sai ka ƙara da rantsuwa, ita ce ake kiranta yaminul qada'i. Za ka yi rantsuwa da Allah cewa lallai kana bin shi wannan bashin kuma baka yafe masa ba, kuma bai biya ka ba. Me dalilin yin wannan rantsuwa? Shine hadibin shi wanda kai iƙirarin bashi, wato wannan mamacin yana raye, Zai iya yiwuwa kotu za ta ba shi daman cewa to kaji ya kawo shaidu guda biyu wanda suka tabbatar da cewa kana bin sa, akwai wani abin da zaka faɗi don tunkuɗe wannan shaida? Zai iya ce eh, ya kawo dalilansa na tunkuɗe wayannan shaidu, na nuna alaƙarsu da mai amsa ƙara ko mai ƙara, ko kuma rashin ingancinsu. Kotu za ta iya sallaman su. Ko kuma ya ce a'a, ai eh gaskiya ne, sun faɗi gaskiya, amma kuma ai na biya shi. To sai yanzu baya nan da zai yi wannan bayanin, ya za a yi? To wannan rantsuwan yana maye gurbin abin da shi zai ture ne bayan an tabbatar da shaidu. Wannan yana nuna maka cewa me? Idan da ba ka da shaida ko na rubutu ko na mutum, babu maganar rantsuwa, sai ya zama haƙƙinka ya sarwanta. Misali, kai da shi kaɗai kuka yi abin, ba wanda ya sani, ka zo babu shaida, shi kenan haka za ka yi haƙuri, musamman in sun musanta. Da wannan ita ce yaminul qada. Sannan akwai yaminul munkir. Shi kuma wannan yaminul munkiri shine wanda ake ƙararsa yayi musun abinda mai da'awa ke da'awa kai. Ya zo ya kawo ƙara yana bin sa kuɗi ₦10,000, shi kuma ya ce bai yadda ba, baya bin sa wannan bashi. Sai a ce wane ka kawo shaida cewa kana bin sa ₦10,000. Sai ce bai da shaida. To albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, shahidaka aw yaminahu. Sai a ce to kai wanda kake musun cewa babu, ka zo ka rantse. Wannan ita ce ake kiranta yaminul munkar. Aw ma shahidin rida, ko kuma a'a, al yaminu ma shahid, zaka kawo shaida ne guda ɗaya sai ka haɗa da rantsuwa. Misali, tunda Qur'ani yayi maganan cewa fastashidu shahidaini min rijalikum, shaida guda biyu ake biɗa, sai ya zama ka kawo shaida guda ɗaya. To wannan shaida guda ɗaya ba zai iya tabbatar maka da haƙƙinka ba, dole sai ka ƙara da rantsuwan cewa lalle wannan haƙƙin naka ne. Kaga al-yaminu ma shahid kenan. To wannan su ne nau'o'in rantsuwar da za a yi wadda ake zuwa a je a yi su. Misali, a sama wurin da za a yi ko a yi dukkan abin da aka ce za a yi rantsuwa. Wayannan su ne irin ɗaya daga cikin abubuwan da za a je a yi rantsuwa kenan a kansu. Sai malam ya ce wa tuhmatun in qawiyat biha tujib yaminu mathumin wa laysa tunqalib, walillati bihal qada'u wujub fi haqqi man yu'damu aw yaghib, wala tu'adu hadhihi al-yaminu ba'du wa in marra 'alayha hinu. Malam ya ce wa tuhmatun in qawiyat biha, wato tuhuma idan ta yi ƙarfi, to tujib yaminu mathumin, wannan wadda ake tuhuma ya zama wajibi a kansa ya yi rantsuwa. Meye ne ya ne misalin idan tuhuma ta yi ƙarfi wadda za ta jawo rantsuwa? Idan aka ce tuhuma ta yi ƙarfi fa, wannan a wannan mahallin fa ana nuna maka cewa babu shaida ne, amma tuhuman ta yi ƙarfi, akwai ƙara'in, wato circumstantial evidence, wadda alƙara'in alamomi da suka nuna cewa wannan ya aikata wannan laifin, amma babu shaida guda. Wannan ƙara'in, misali, kamar yadda na faɗi ɗazun akan ana zargin wani ya kisa. Misali, mu ɗauko maganar sata, ana zargin wani ya yi sata, amma ba a gan shi ba lokacin da ya satan kuma aka kai ƙaran shi, ana zargin shi ne. Amma sai aka samu wani alƙara'in, kamar misali lokacin da za a tafi an bi shi, da aka bi shi sai ya gudu ya bar takalmi nai, ko kuma garin kama shi sai aka kama rigan shi sai ya yage, sai aka tafi da ɓangaren rigar. Kuma wannan riga yagen da ya yi nan tabbas rigan wane ne, takalmin nan na wane ne, amma ba wanda ya gan shi lokacin da ya sata. Wannan idan ka kai ƙara ka tabbatar da wannan, ka kawo wannan shaidan, sai a ce to an samu ƙara'in, tuhuma ta yi ƙarfi kenan kan cewa wannan da ake zargi shi wannan sata din. To a nan tajib yaminu mathum, Shi wanda ake ƙara ya zama wajibi ya yi rantsuwa don ya kuɓutar da kansa cewa ba shi wannan sata ba. Amma misali, sai ya zama babu wani zargi ne kaɗai, babu wani abin da zai iya alakanta shi da yin wannan. Shi kenan babu. A nan a zamani yadda ake gudanar da shari'u, ƙaddara akwai shaidu. Ka san yanzu duk yadda aka yi ƙara koya ne sai an samo shaida. Mata shaidan koyaya ne, mutane sun manta sharaɗi yana daga cikin ƙa'idan abin da zaka ba da shaida, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in mutum zai ba da shaida ya zama zai ba da shaida kamar yadda yake ganin rana. Ma'ana abin da aka zaka ba da shaida akan nan ka ji kunne ko ka gani da idonka, amma ba wai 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 ba. Duk da cewa akwai inda ake karɓan shaidan shahadatu sima kamar yadda karatun ya gabata a baya, akwai sharuɗa akan wannan. To sai ya zama an kawo shaida, shaidu guda biyu sun zo, amma sai ya zama shaidun nan gabaki ɗaya duk bayanan da suka yi sun gagara alaƙanta wadda ake tuhuma da abin da aka yi. To a nan shine za ka ga a tsari na shari'a da ake, ko da a shari'ar kotunan musulunci ne, idan aka kawo shari'a da ya shafi wannan na haddi, idan aka je zaka je alƙali zai ce a kawo shaida. Bayan an ba da belin wanda ake ƙara ko an kai shi gidan yari, duk ran da aka dawo kawo shaida, za a kawo shaidu su zo su tabbatar da da'awar mai da'awa. In cin mutunci ne, in ma menene, in ma menene, duka sai a ce ya kawo shaidu. Shaidun nan za su zo su faɗi duk labaran da za su yi. To za ga ɗaya ɓangaren don kore wannan abun tun a wannan matakin ba za a ma bari shi wanda ake ƙara ya zo ya kare kansa ba, sai a ce a'a, akwai no case submission, ma'ana za su zo su yi suka wa shaidun da suka kawo. Menene sukar? Su zo su faɗi cewa imma wa'innan shaidu ba karɓaɓɓu ba ne, imma shaidun nan ba su iya alaƙanta wadda ake tuhuma da laifin da ake ba. Misali, sun zo labarin da suke bayarwa ya yi gabar, ƙaran da ake karowa ya yi yamma. Yake nan a nan sai a ne shi yawanci lauyoyi suna dogaro da wannan cewa ai wa tuhmatun ne in qawiyat biha yaminu mathumun wa laysa tunqalib. A nan sai a ce kotu kawai abin da ake son ta yi, ta sallami wanda ake tuhuma. Saboda me yasa? Su ma shaidun da suka kawo ba su iya alakantawa ba, ko kuma a wurin da babu wani shaida kuma babu ƙara'in da za su yi, a take a wurin za a kori ƙaran, a ce an sallami wanda ake tuhuma saboda babu wani shaida ko kuma babu wani ƙara'in da iya alakanta wanda ake yi. To shine tun a no case submission za a iya koran wannan ƙara ɗin. Shi yasa malam sai ce irin wannan rantsuwa walaisan tunkalib ba ta juyawa. Ba za a ce to shikenan kai wanda ka kawo ƙaran, tunda shi mai yin wannan rantsuwa ya ƙi ya yi, ya ƙi ya rantse, sai a ce to kai ka zo ka rantse mai ƙara. In da yake rantse kawai shikenan, wannan yana nuna cewa shi yayi wannan al'amarin, kawai shikenan sai a masa haddi saboda ya ƙi ya rantse. To a nan alƙara'in da yawa da ake kawowa wadda zai iya sawa mutum ya shiga defense, ma'ana ya shiga kariya wa kansa ta hanyar yin rantsuwa. Misali, kamar gida ne akwai CCTV camera. Muna so mu kawo misalan ƙara'in. Akwai CCTV camera a gidan, wannan ɗin ya shigo, mutum ya shiga gida nai, sai zo ya tarar an masa sata. Da aka yi sata, dama akwai CCTV camera a gidan, sai ya je ya bi history, sai ya tarar ga wane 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 ne ya shigo ya zo ya ɗauki wannan. To a ƙa'ida na shari'ar musulunci wannan bata isa ta sa a yi convicting ɗin wancan, ma'ana a masa hukunci cewa ya yi laifin sata ba. Gashi nan an gani a kamara. Saboda me yasa? A tunani wannan wani abu ne wanda za a iya fabricating, za a iya yin su, za a iya ƙirƙira, za a iya ƙirƙiro wannan abin a hahaɗa bidiyo. Misali, zai iya yiwa mutum ma lokacin da abin ya faru ma yana Lagos, amma haka kawai an ɗauko wani hotonsa ko an hahaɗa, an yi hahaɗe haɗe da aka yi wanda aka tabbatar cewa shine CCTV kyamara ɗin ta gan shi kuma ya aikata wannan laifi. Don haka alƙali na shari'ar musulunci ba zai hukunta mutum da haddi na laifin sata ba ko kuma kisa da ake tuma ce ai gashi nan CCTV kyamara ta nuna cewa kai ka zo kai wannan kisa ka fita ba, ba za a yi ba. Idan ya masa haddi akan wannan, alƙalin ya yi haddi ne akan kuskure, saboda bayi da hujja ƙarfi wanda zai yi. To a irin wannan marhalar ne za a sa shi, shi ya zo ya yi yamina tuhumati, sai zo ya yi Rantsuwa kan cewa lallai ba shi ya aikata wannan abu, wannan abin da aka yi fabricating aka yi. Amma saɓanin common law, duk wata shari'a da ta shafi na ƙasa wanda ɗan adam ya ƙirƙira, a irin wannan tana da mahalli a cikin doka. Su ne kamar misali idan muka duba Evidence Act, particularly kamar in ka je ina ga section 84 ne wanda yi magana akan computer generated evidence ko kuma dai duka electronic evidence, duka wani abin da ya shafi electronic, a rubutu ne aka yi aka ciro shi a cikin na'ura, ko murya ne, ko kuma bidiyo, ko wani abu dai da ya shafi wanda aka yi amfani da na'ura aka kawo, da hanyar da za a gabatar da su, wanda su ma a cikin kwanakin na ƙasar nan an yi amending ɗinsu, wanda wasu tsauraran hanyoyi da za a bi don a tabbatar wanda aka rage su a cikin amendment ɗin. Amma mahallin shahid ɗinmu a nan shine a ƙarƙashin shari'ar musulunci, ita irin wannan evidence ɗin, shaidar ba ta aiki, sai dai takan iya zama ƙara'in wanda zai sa shi wanda ake tuhuma ya zo ya rantse, saboda wannan zai iya yiwuwa gaskiya ne, zai iya yiwuwa an haɗa ne. To amma rantsuwarsa shi zai iya kuɓutar da shi, ko shi zai iya tabbatar da cewa shi ya zo ya saci wannan al'amari. To shi yasa malai cewa tuhumatin in qawiyat biha tujib, ainihin tuhuma ta yi ƙarfin shine wannan ƙara'in da muka lissafa, ko kuma shaidu da suka zo suka tabbatar kuma bai da abin da zai goge kansa, shikenan. Ko kuma shaidun da suka zo suka faffaɗi wasu magana suka alakanta shi da shi, amma ba su tabbatar da aikata laifin ba, ba su tabbatar da aikata laifin ba. Ko kuma misali satan, sai aka zo aka ce ai ba duk tun daga safe su shaidun da suka zo suka bayar sun ba da shaidan cewa tun safiya babu wanda ya shiga wannan gidan sai shi. Ya zo ya ce kuma eh lallai ya shiga, amma ba ni na ɗauka ba. Wai Malam Bahaushe ya ce wai na shiga ban ɗauka ba bai fidda barawo. Kaga dai ba ga ya ɗaukan ba, amma ya shiga. Kuma tun da shigarsa ba a gani ba, kuma an tabbatar da cewa ta hanyar shaidu cewa babu wanda ya shiga wannan wurin sai shi. To kaga wannan duka ƙara'in ne wanda tuhuma ta yi ƙarfi, za a sa shi alƙali zai ce to ka zo ka wanke kanka ta hanyar yin rantsuwa cewa baka ba. In ya rantse sai a sallame shi, in bai rantse ba kuma sai a masa hukuncin cewa yayi wannan sata din. Malai ce walaisan tunqalib, wannan irin rantsuwar ba ta juyawa. Misali lokacin da tuhuma ta yi ƙarfi din sai aka ce rantse, sai bai rantse ba, ba za a ce kai wanda kake ƙara ka zo ka rantse ba. Babu wani magana rantsuwa, kawai shikenan sai a masa abin da za a masa sai ya tafi. Sannan Malai ya ce walillati bi hal qada'u wujib fi haqqi man yu'damu aw yagib. To rantsuwa in ka ji an ce ma za a yi rantsuwa, a wani muhalli ake rantsuwa, a wani gurbi ake rantsuwa? Shine malam ya ce kaɗai a wurin da haƙƙin wanda a irin rantsuwa da za a yi shi da wurin wanda bai nan, wato yaminul qada kenan. Wurin da yaminul qada za ta yi aiki shine a ina? Wurin da ya zamanto wanda ake neman haƙƙin a wurinsa ya rasu, aw mugib, ko kuma ya ɓata ba san inda yake ba, shekara da shekaru ya fita ya bar gida, shekara 7, shekara 10 ba a san inda yake ba, sai ka zo kana neman haƙƙi akan shi. Ko kuma a yayi tafiya ne fatauci, sai kai kuma ka zo kana neman haƙƙi akan shi, kuma ba a san inda yake ba, ba ni mai shawara ba a same shi ba, babu access, sai a ce to za ka yi rantsuwa, ko ka kawo shaida sai ka rantse, saboda inda yana nan zai kare kanshi. Malam sai ce wala tu'adu hazihi al-yaminu badu wa in marra alaiha hin. To irin wannan rantsuwa idan mutum ya yi shi ba a sake maimaita ta. Misali sai mutum ya zo ya yi rantsuwa akan haƙƙinsa akan mamaci ko akan wanda ya ɓata ba a gan shi ba, ba za a zo a ce to wane da ya yi rantsuwar misali a wannan lokacin sai ba ɗauki haƙƙinsa an ba shi ba. Misali kamar yadda muka faɗi a baya cewa ƙila sai aka ce bari a tattara kayan, ka zo kana magana ne akan magada, akan kayan wani, kana bin wani wanda ya rasu haƙƙi, sai aka ce to bari a tattaro kayayyakinsa dan hada. To kafin a tattaro nan, bayan ka zo ka yi wannan rantsuwan an tabbatar kana da haƙƙin, sai zama ya kai shekara ba gama tattaro kayayyakinsa ba lokacin da za a fara rabo. An zo za a fara rabo, Ba za ka dawo kuma alƙali ya zo ya ce to ka zo ka sake yin rantsuwa kafin a sake baka ba. A wancan rantsuwan da kai tun last year ɗin nan, tun wancan shekaran ta zauna. Haka babu batun a sake wannan rantsuwa din. Abin da malai yake faɗi kenan a cikin wannan baiti, walillati bihal qada wujib fi haqqi man yu'damu aw ya ce wala tu'adu hazil yaminu ba'du wa in marra alayha yin, ko da lokacin ya shuɗe da yawa. Malai ya ce walil yaminu ayyuma imalu fi ma yakunu man da'a man fi ma yaqulu man da'awil mali illa bima udda min at-tabarru'i ma lam yakun fil hali inda muddai. Wato ita wannan rantsuwa ɗin duk lokacin da za a yi ta, fi ma yakunu min da'awil mali, yakan zamanto ne akan abin da ya zamanto me ana da'awansa na kuɗi ne, ko kuma abin da zai koma kan kuɗi. Wannan bayanan mun sha yin sa a baya na cewa duk inda rantsuwa yake sa a yi shi, akan yi shi ne akan abin da ya shafi dukiya, kuɗi, ko kuma abin da yake komawa zuwa kuɗi. Ka zo kana ƙarar mutum, kana bin shi bashi na kuɗi, kun yi ciniki bai baka kuɗi ba, to shine rantsuwa zai shigo ciki. Ko kuma abin da zai koma kuɗi, a mota ne, a gida ne, a wani dai abu wanda shi wannan al'amarin ƙarshen zai iya juya ya da kuɗi, to a kansu ne ake irin wannan rantsuwa ɗin. Amma ba za a ce mutum ya zo yana maganar sakin matarsa, tana ce ya sake ta, shi yana ce bai sake ta ba, sai a zo a ce to kai da ka ce baka sake ta ba ka rantse. A'a, babu rantsuwa a ciki, saboda ba harka ce ta kuɗi ba. Ko kuma Allahumma duk inda misali ishun da zai kawo maganan a'a mai da sadaki ko cin sadaki ko wani abu, kaga wannan maganan kuɗi ya shiga ciki, to akwai instance inda tsakanin ma'aurata su yi rantsuwa saboda dalilin maganan kuɗi ya shiga ciki. Amma in dai ba maganan kuɗi ba ne, a an yi aure, a ba ya aure ba, a akwai saki, a babu saki, wannan babu maganan wani rantsuwa a zuwa ciki. Ko kuma misali na wannan abin da ya shafi haddi, da ka kawo ƙara babu shaida ba za a ce kai ka rantse sai amma wancan a'a babu wani rantsuwa akan wannan. Mala ya ce illa bima udda min at-tabarru'i ma lam yakun fil hali inda muddai. Idan kuwa ya ce abin da zai sa ba za a yi rantsuwa ba, sai dai idan bima illa bima inda min at-tabarru'i, sai dai idan illa bima udda min at-tabarru'i, ma'ana sai dai in abin da ya shafi kamar kyauta ne, ma lam yakun fil hali inda muddai, sai zama wannan abin da ke inda ayin an bashi kuma baya hannun shi. So a nan kaga kuɗi ne, to wannan ba za a zo a kira mutum ya rantsuwa ba. Insha Allah dai a zama na gaba za mu tashi a daidai kan wannan baiti, saboda yanayin lokaci za mu tsaya. Mai bibiyan mu zai iya samun karatutukan mu duka a shafinmu na YouTube na Ɗarika TV, kuma in ya shiga wannan wurin ya mana liking, ya yi comment domin boosting ɗin Ɗarika TV ɗin. Kuma kamar yadda muka faɗi kullum, ƙofa abu da yake don shawarwarin wannan shirye-shirye namu, musamman wannan da muke yi da kuma dukkan wani ara da za a kawo don ci gaba da tafiyar da wannan shiri. Kuma za a iya tuntuɓa mu kai tsaye a shafuffukanmu na Facebook da na TikTok da kuma na YouTube ɗin, ko kuma a wannan layi na 09031329009. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai zama na gaba insha Allah.